Assalamu alaikum masoyana maza da mata, ina yi muku fatan alkhairi. Sunana Ramlat Boti kamar yadda kuka fi sani. Abin da ya faru da ni gaskiya ba zan so wata 'yar uwata ya kasance da ita ba. Sannan kuma ina ba wa al'umma Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙuri akan abin da na yi bisa kuskure ne kuma kuruciya ne. Insha Allahu ba zan kuma haka ba, kuma ina neman yafiya ga al'umma albarkan Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina neman a gafarta mu, insha Allahu ba zan ƙara makamancin haka ba. Ina godiya sosai.
Yadda kuke gani, wannan shine bidiyon da aka cewa yarinyar nan ta yi kenan bayan kotu ta tura ta zuwa gidan gyaran hali. Ita dai wannan kotun shari'ar Musulunci da ke Hisba a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sani Tanimu Hausawa ta yanke hukuncin ɗauri a gidan yari na wata 7 da zaɓin tarar 50,000 ga matashiya 'yar TikTok Ramlat Muhammad. Tun da fari Hisba ta gurfanar da matashiyar ne bisa tuhume-tuhumen fitsara da rashin tarbiyya da yaɗa baɗala, yawon banza da ta zubar, sai kuma fitsara wanda ya saɓa da sashe na 385. A tuhumar da farko da alƙalin ya yanke wa Ramlat hukuncin zaman gidan yari na tsawon wata 3 ko zaɓin tara naira 30,000, sai laifin yawon banza wanda a kansa alƙalin ya yanke mata hukuncin ɗaurin wata 3 ko zaɓin tara na naira 20,000. A laifi uku da aka kama ta da shi na fitsara kuma alƙalin ya yanke mata hukunci bisa sassauci da ta nema zaman gidan yari na tsawon wata guda babu zaɓin tara. Tuni dai mutane suka shiga bayyana ra'ayoyinsu a kai. Ita dai wannan yarinya mai suna Ramlat ita ce ta shelanta cewar ita 'yar luwaɗi ce da maɗigo, kuma duk namijin da zai aure ta to dole sai ya ba ta damar ta auro matar da za ta rinƙa yin maɗigo da ita. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ka shirye mu, ka shiryi zuri'ar mu, ka ɗora mu akan tafarki da sunnar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Amin.